Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, ‘yan uwa masu girma, huɗubar mu har yanzu akan abubuwan da suka sa a ƙasa take tangal-tangal, ba ta da zaman lafiya. Ba zaman lafiya. Ga baƙin talauci, ga tsoro na rashin tsaro. Duk yana addaban wannan ƙasa mai girma, mai albarka. Cikin dalilai shine rashin son ƙasa a zuciyan ‘yan ƙasa. Dole duk ɗan ƙasa ya so ƙasansa. Dole ya so ƙasansa. Kuma abin takaici a Najeriya, sai ya zamanto rashin son ƙasan wasu manya-manya, wasu jigajigai, da masu mulki, da masu kuɗi, da masu sarauta. Ta yiwu har da malanta wani lokaci a cikinsu, da ma talakawan da suka bi sawunsu, ya faɗar da mu a cikin wannan yanayi da muke ciki a Najeriya. Rashin son ƙasa, ba kishin ƙasa. Duk ƙasashe na duniya za ka ji ana kishin ƙasa, ana son ƙasa. Sai ka je wajen Larabawa, ka san ana son ƙasa. Kuma duk ɓarnan da ɗan ƙasa, ko ba musulmi ne ba, idan yana son ƙasa, akwai ɓarnan da ba zai yi ba. Mu ɓarnakan gabaki ɗaya an buɗe ƙofar su ana ta yin su a Najeriya saboda ba a son ƙasa. Yo, ɓarawo nawa ne ya kwashe kuɗin Najeriya ya kai wasu ƙasashe yana raya wancan ƙasan da wayannan dukiyar? Mutum nawa? Wasu ma sun mutu sun bar dukiyoyin a wancan ƙasan, ana ta moran dukiya, 'yan Najeriya suna cikin wahala, dukiyoyinsu ne a kai wayannan wuraren, kuma a bincike ya tabbatar da wannan. Ko manya ke wannan ɓarnan, tun ba na yau ba, har na yau ma suna ciki. Ƙasan nan dole musulmi musamman ya so wannan ƙasa, kuma ya tsayi wajen gyaran wannan ƙasa. Kar ka damu da me zai faru, ai ya riga ma ya faru. Kai ba ka da wayo ne? Tunda har za a ɗauki mace a kai ta a je a yi ta alfasha da ita, macen musulmi a ƙasar musulmi inda muke da yawa, ai an riga an gama. Kai dan bai zo kanka ba? Mutum yana gona a wannan damunan yana neman abin da zai ci a cikin wannan wahalan, a zo a kashe shi a cikin gonan. Ai damuwa ta riga ta kai ko ina. Saboda haka duk abin da zai biyo baya, ka yi ikhlasi, ka ji tsoron Allah, duka falala ne a gare ka, ba asara a ciki. Amma dole a samu waɗansu wanda za su jajirce wajen cewa wannan ƙasan fa sai ta gyaru, kuma za ta gyaru. Ba ta kai ɓarnan da aka yi a Makka ba. Ɓarnan 'yan Najeriya gabaki ɗaya bai kai ɓarnan Makka ba. Lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira mutanen Makka ga addinin musulunci, kaɗaita Allah, ai su suka sa mai suna amintacce, Al-Amin. Iyayensa Muhammad suka sa mashi sallallahu alaihi wasallam. Amma mutanen Makka ne suka ce wannan amintacce ne, Al-Amin. Amma da ya kira su su kaɗaita Allah, suka ce tir da shi, ba za su yarda ba. Da gumakan iyayensu ba za su bari ba. Wani ɓarna ne fi a ce gunki a cikin Ka'aba, cikin harami? Gumaka, wasu masu tarihi suka ce wajen 360 a cikin Ka'aba. Me yafi wannan ɓarna? Me yafi ɓarnan a ce an azabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa? Me yafi ɓarnan a ce za a kashe shi, ko za a ɗaure shi, ko za a kore shi? Duk a Makka aka yi wannan. Me yafi ɓarnan cewa Allah ta'ala da kansa ya ce, "Kai, bar musu garin, ka bar musu Makka"? Me yafi wannan ɓarna? Wanda ya kori Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, me yafi wannan ɓarna? Amma da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Makka, ya kuma ikrari, ya kuma ambata, bal da ya bar Makka yana hijira, ya ce, "Da ba dan an fidda ni a cikin ki ba, ke ce mafi soyuwan gari a gare ni," sallallahu alaihi wasallam. Da ya je Madina, aka mai tarba ta karamci, da'awa a Makka ya ci, a Madina ya ci gaba, amma duk da haka yana son Makka. Kuma bai gushe ba yana gaya wa Allah, "Ya Allah, ka mai da alƙibla na kallon Makka, kallon Ka'aba." Yayi ta gaya wa Allah, yayi ta, ayoyi suka dinga sauka akan wannan. Allah ta'ala ce, "Mun ga fuskanka, mun ga hannayenka, mun ga ɗagawanka, mun ga addu'anka." Da ƙarshe Allah ta'ala ce, "Mun fuskantar da kai Makka. Daga yau a daina kallon Kudus, a dinga kallon Makka," saboda son manzo Allah sallallahu ga wannan gari na Makka. Ashe Makka ta gyaru, ashe Najeriya za ta gyaru. Sai dai in an kasa samun masu gyaranta.
Najeriya za ta gyaru saboda barnanta bai kai na Makka ba. Kuma yau Makka kiran sallah ake a ko'ina, ba ta'addanci, saboda jajircewa da ganin cewa lallai sai ta gyaru. Zaka dole a samu 'yan Najeriya da 'yan siyasa da malamai da talakawa da 'yan boko da kowa da ka sani wanda yake kishin ƙasar nan, dole ya so ƙasar nan kuma ya tsaya akan a aikace yana son ƙasar nan, kuma kada ya ji tsoron koma me zai biyo baya, koma me zai biyo baya. Kuma kowa abin ya shafa a gaya mashi, ai dan adam ne, ai ba mala'ika ba ne. Wallahi idan mu ɗauki matsaya na cewa za mu gyara ƙasar nan ba, yadda ƙasar nan ke tafiya tangal tangal, to za ta kife. In ta kife kuwa, duk Afirka ba inda za mu je mu zauna, duka ba inda za mu je mu zauna. Wasu ƙasashen a sati ɗaya za mu cinye abincinsu. Najeriya. Saboda haka mu tsayu ganin sai an gyara wannan ƙasa. Yana cikin addini tsayuwa ka gyara ƙasanka, ka tsayu akan ƙasanka. Ba kishin ƙasa. Yanzu ka ga yadda ake yawo da ƙwayoyi, kuma ka sani a cikin musulmai aka fi yawo da shi, don mu muka fi yawa a Najeriya, mu muke da matasa waɗanda za su iya gyara ƙasar nan. Saboda haka sai aka dinga kai musu ƙwayoyi, ƙwayoyi. Duk da shi Marwa, Allah ya saka mai da alheri, wannan bawan Allah yana ƙoƙari. Mu daman kai ƙoƙari za mu faɗa bayan da za ka yi da mu, idan ko baka yi ma za mu faɗa bayan da za ka yi da mu. Ya kamata a ƙara mai ƙarfi wajen ƙoƙarin da yake, amma abin da ke barazana da ƙwayoyi a Najeriya ya fi ƙarfin ma'aikatansa, ya fi ƙarfin ma'aikatansa. Jami'an tsaro dole su shigo dumu-dumu cikin wannan lamarin. Zan ba da misalin anguwa ɗaya ta Abuja, Gwarinpa. 99, a 90 cikin 100 waɗanda suke mu'amala da ƙwaya a wannan anguwan musulmai ne, matasanmu. Kuma za ka samu tun cikin dare, tun ƙarfe 10 har gari ya waye, har gari ya waye, matasanmu suna sintiri da ƙwayoyi a kansu, da mai saya da mai sayarwa. Ni na gani ne da idona. Kuma sai ga motar ɗan sanda yiwu ya zo da ‘yan sanda a ciki, an je an sasanta, babu abin da zai faru. Na gani da idona. Saboda mai a karya duk abin da muke da shi na gyaran wannan ƙasa, matasanmu. Shi yasa jiha inda muka fi yawan matasa, Kano, ake tawajjaha kayan maye zuwa Kano. Yanzu a mata a gidajen aure masu hijabi suna shan ƙwaya, matasa na shan ƙwaya. Kai, wani ma za ka shi a babbar riga kamar mutumin kirki, shi ma ɗan ƙwaya ne, yana shan ƙwaya. Ina al'umma za ta ci gaba bayan ba ta da ƙarfin ma kiyaye lafiyanta, balle abincin da za ta ci mai kyau, balle ta yi tunani mai kyau, balle ta kawo gyara na ƙasa wannan Najeriya da muke cikin? To ka je baka yadda ba, ka je baka yadda ba. Ai ga wata bage nan yanzu an kirkiro wata ma'aikata ta bage saboda kin Najeriya, rashin son Najeriya a Najeriya din. Ma'aikatan Prince Adeniyi Adeyemi Matthew, ma'aikata mai cin gashin kanta. Duk duniya ba taɓa yi wannan ɓarnar ba sai a Najeriya. Kana da ma'aikata, kana da budget a ƙasa, shugaban ƙasa ya rattaba hannu akan budget ɗin. Ai an ce an maka shi a kotu, ai za a maka mutane da yawa kotu. Yana da budget, an sa hannu akan budget ɗin shi, wai ana neman shi, ya ɓace kaza kaza rayuwarsa. Wannan bagi ake wa 'yan Najeriya. Ya aka yi sunansa ya shiga cikin mizaniyan budget na Najeriya? Ina tance-tance da ake yi? Ina 'yan majalisar mu da suke duba budget? Har yana da account a CBN. Wannan shine mafi kolin tsaron dukiyar ƙasar Najeriya. Amma wannan ma'aikatar ta bage tana da account ɗinta a CBN. Ka ce ƙarya ne mana. Sa'an nan office ɗinsa a Federal Secretariat na ƙasa, inda ƙasa take da jigajigan ma'aikatanta na ƙasar nan gabaki ɗaya, shi ma yana da office a wajen. Wai ba shi? Ana haya a wajen ne? An mai da mutane kawai shashasha. To ba a son ƙasar nan. Matsala ce ba ta Adeniyi ba, matsala ta ce ba a son ƙasar nan, ko mutane da yawa manya-manya. Wannan hayaniyan da ake ce a nemo shi, a tattaro shi, gwamnati ta maka shi, federal government ta maka shi a kotu, wannan maganar tasha ne.
Magana ta gaskiya ita ce akwai mujirmai da yawa. Allah ne tona asiri. Kuma addu'o'inku da tsayanku da son ƙasar nan shi ke sa asirin abubuwa da yawa su tonu, waɗansu ma su tonu ba. Allah muna roƙonka, duk mai son wannan ƙasa Allah ka taimake shi. Duk mai ƙulla mana ko a fili ko a ɓoye ko na ciki ko na waje, Allah ka dagargaza su, Allah ka kawar mana da su, Allah ka yi maganin su, Allah kar ka bar su su ci kasuwa a kanmu, Allah ka yi mana maganin su tun a duniya gabanin lahira. A duka.